Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada namba, ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka ɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So. Wannan shiri zai fara zuwar muku ne ranar Litinin 5 ga watan Oktoba, sannan za mu riƙa sakar muku shi duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Igiyar So. Mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am. Mama. Sannu dai.
Yawwa.
Eh. Mama, dama na zo ne in baki haƙuri akan da abubuwan da suka faru a baya. Kuma in gaya miki ina son Nafisa.
To ko kai fa? Amma da kana so ka sanya ni cikin wata damuwa?
Ni ma abin da na gani kenan, shi sa na zo in faɗa miki.
To abin da nake so da kai, ka je ka samu Nafisa, ka yi mata wannan bayani, kuma ka ce ta je ta samu mahaifiyarta. Kai ma kana son ta.
Ai na gaya mata.
Ka tabbatar?
Na tabbata, in ta zo ma ki tambaye ta.
To Allah ya maka albarka. Yanzu ka tashi ka je ɗaki, za ka ga wani ƙunshi nama da na ci na rage, ka ɗauka ka cinye sauran.
To na gode.
Maka albarka.
Amin.
Ko kai fa? Haba, ga inda ake ci. To ai kaga wannan ya yi daɗi. Shikenan.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole iluhu ya ya a sanya fitila.
Kawai abin da na sani kuma nake da yaƙini akan sani da ke shine dole ni da ke babu wanda zai iya rayuwa ba tare da wani ba.
Ko'ina na kaɗawa.
Dalilina kuwa shine zuciyoyinmu a haɗe suke.
Tunani. Mai tunani.
Nasir, don Allah kai haƙuri bisa abin da Minal ta maka. Ni na ma rasa me zan ce ma. Nasir, ni ma kana jin haushi na ko?
Baki min laifin komai ba. Me zai sa na jawo shinki?
To me yasa kake min kallon zargi?
Ina ƙara baki dama ne saboda ƙoƙarin kare 'yar uwarki da yake. Ci gaba da bayaninki.
Nasir, ba kare Minal nake ba.
Abin da kika yi daidai ne, kuma ko ni ne haka zan yi akan ɗan uwana. Wannan abu ne mai kyau, amma kuma kin san me zai faru da ni? Zuciyata bugawa za ta yi, kuma duk saboda ita. Wannan wace irin ƙaddarar so ne haka? Mai yasa tun farko na aminta da ita? Mai yasa na saka wa Minal linzamin soyayyata? Da farko ban san ta ba, amma kuma daga taimako gashi na bige a kwandon shara. Wannan abun da yaudara ya kama, sai na ji gaba ɗaya na tsane ta. Haka ya kamata na ji game da Minal, amma kuma sai na ji ina jin tausayinta. Ta haɗu da wani a mafarki, ya ba ta zobe, kuma ta farka ta ga zoben a hannunta. Kuma idan ta yi saiti da shi, zuciyarta tana bugawa. Anya Minal ba ta samu taɓin hankali ba? Ko da ma a ce ba ta samu taɓin hankali ba, to lalle kan aljanu sun shafe ta.
Kai haƙuri Nasir. Ko iyaka haka ka nuna wa duniya cewa kai ne masoyin Minal na haƙiƙa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido da ƙwalla.
Minal! Minal! Minal!
Na'am?
Zo mana.
Gani.
Tambayar ki nake, ina layin nan da na baki ita?
Tana cikin kaina.
Nuna min ita in gani mana. A'a. Alhamdulillah. Shikenan jiki.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole iluhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani.
Salamu alaikum. A'a, Nasir. Sanni na gajiya. Ya gida? Lafiya lau. Dama Alhaji ne ce in sanar da kai.
Dan Allah ka zo, ya ji abin da yake faruwa tsakaninku da Minal.
Bugun zuciyar masoya.
In ka zo a baka haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri akan abin da yake faruwa. Ka san sha'anin aure. Yakan zo da kowane irin sammatsi. To kuma sai mutum ya jure ya yi haƙuri.
Wallahi babu komai.
To shi kenan. Dalilin haka ne ya ce a sanar da kai cewa maganar sa ranar ku.
To yanzu ya mayar da shi saura wata ɗaya kacal.
Idan har ka shirya ko baka shirya ban sha Allah zai ɗauki nauyin bikin.
Anti, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
Me yake faruwa?
Ni da ina ganin tunda Minal yanzu ba ni ne aranta ba, kada a takura mata.
Nasir, kai yaro ne. Ai Minal larura ce take damunta. Ka san sha'anin mutanen ɓoye. Kuma yanzu ma an yi ƙoƙarin sha Allah an shawo kan matsalar domin ta samu lafiya. Amma kuma idan ka ce ka fasa aurenta, ai Alhaji ba zai ji daɗi ba. Shi kansa ko?
Gaskiya ne. To shikenan. Duk abin da kuka ce hakan za a yi, anti. Na gode.
To shi kenan, kaga hakan nake son ji dama. Mun gode sosai, Allah ya ma albarka.
Zan koma.
To anti, bari raka shi.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Wai menene haka? Me ke son ki haifar wa kanki ne? Menene fa'idar yin haka?
Wallahi ba zan taɓa lamunta ba, kuma ba zan taɓa jure irin wannan hukuncin ba. Gwara a ce kun sare kaina wallahi.
Shin za ki ja da maganar iyayenki kenan da suka yanke wannan hukuncin? To ki buɗe kunnen ki je. Jayayya da iyaye kamar jayayya da umarnin Ubangiji ne.
To me yasa ba za a bani zaɓi na ba? Me yasa ba za a bani wanda nake so ba?
Waye shi? A ina yake? Duka amsar ki fa a cikin mafarki ne. Kin saba ma shari'a kuma kin saba ma hankali. Idan za ki wa kanki adalci, ki ma iyayenki adalci. Kuma ki wa masoyinki na zahiri adalci. Bai kamata ki riƙe zancen mafarki hujja ba. Ki sani duk wanda ya bi ka'ida to zai samu fa'ida. Amma wanda ya saba shi ma sai an saba mar. Babu rana kuma babu wata. Maganan gaskiya Binal. Malami ya gaya mana aljani ya aure ki kuma ya faɗi sunan aljanan. Ba zan taɓa kasancewa mai farin ciki ba har idan cewa da gaske ne aljani ya aure ki. Amma dan Allah ki bar layin da aka baki a jikinki har zuwa kwana 7. Idan har kin ci gaba da mafarki da wanda ke cewa kina gani ko kin ci gaba da jin bugun zuciyarki, to ni ma daga ranar zan fara mara miki baya. Zan iya bakin ƙoƙarina ganin cewa na wayar wa iyayenmu kai akan cewa su yadda da bugun zuciyarki.
Ni na san mafarkina da masoyina gaskiya ne, kuma bugun zuciyarmu ma gaskiya ne. To amma na yi alkawarin zan saka layan nan a jikina har zuwa kwana 7, ba don komai ba, don ke ki gasgata abin da nake gaya miki.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Wai ita Fina ɗin da kanta ta ce za ta sadaukar da soyayyarta?
Kwarai kuwa.
Kai Sadiq, gaskiya na jinjina wa yarinyar nan.
Saboda a wannan zamanin ba duk mace za ta iya wannan ba. Ta sadaukar da soyayyarta saboda kai.
Haka ne, kuma gaskiya ni ma sai na ji hankali na ya kwanta, kuma ta ƙara burge ni, ba don kuma waccan buƙatar tawa da za ta biya min ba. Har ga Allah waccan zuciyata kawai ta karɓa, amma ita ma na san tana so na, saboda ka san a duniya masoyi biyu ne. Wani zaka ji kana son sa, shi kuma wani kai yake so. To amma babu yanda mutum zai yi, duk abin da Ubangiji ya tsara shine wa mata sha'una illa ay sha Allahu rabbal alamin.
Gaskiya ne. Ba abin da mamaki.
Ba wanda ya isa ya hana haka za ta faru. Ko kana so ko ba ka so, abin da Allah ya nufa shi zai faru.
Wannan haka ne. Allah ya gyara al'amuran.
Amin, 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 amin.
Hello, yaya Nasir, ina jin ka.
Ke yar ƙaramar budurwata, ya kike?
Lafiya. Ya gida? Ya amarya Kaminal wacce aka samu kurana?
Tana lafiya.
Ƙanwata, albishirinki. Sa rana ta a maimakon wata 6 an mai da shi wata 1. In so sai ki gaya amma.
Wato kai ana ƙara kwanakin aure, amma kai naka ragewa ake yi?
Ke zan ji miki ciwo. Kawai ki gaya mutanen gidanku. Sai an jima.
To, sai an jima.
Me yasa baki karasa gida ba kika kira ni nan?
Akwai dalilin hakan ne. Shin ka shirya haɗuwa da wannan yarinya?
Me yasa kike tambaya ta?
Ai ya kamata na tambaye ka, domin ina tunanin cewa ni ce zan zama silar haɗuwarka da ita.
Ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Lallai ina so na je gare ta, amma ban san lokacin ba. Amma dai lallai na matsin na haɗu da ita.
Bisa dogon tunanin da na yi na cewa kai daga yamma kake jiyo bugun zuciyarka. Don haka in dai har yarinyar nan akwai ta, zai zama daga Damaturu ko Potiskum, Azare, Jigawa ko Kano, Katsina, Zamfara ko Sokoto. Su ne yamma da mu. Don haka zan jagorance ka zuwa gare ta.
Daga sai ke koko dai kina zolaya ta ne?
Gaskiya na faɗa maka, kuma alƙawari na ɗauka na cewa zan kai ka zuwa gare ta. Insha Allah. Ba don saboda komai ba, sai don cewa wannan shine muradinka. Ni kuma muradinka shine muradina.
Mai tunani. Bugun zuci.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Masoya Ya wuce mai ido.
Albishirinku masu bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu, muna godiya ta musamman. Hakan ce ta ba mu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna Bayan Fuska.
Kaga, idan kai zaka iya haƙura, to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu, sai yayi.
Tun da na ga Lawan ya ki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa.
Ni ma zargin ka nake.
Bayan Fuska.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa, sai me?
Wannan tunanin naka bashi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi?
Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne.
Ai kaga matsalar ka kenan.
Bayan Fuska, su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabanta tunaninsa saboda gaskiyarsa.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yiwu in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Ai kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zaki, Director Nura Mustapha Waye.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska. Wannan shiri zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, kuma zai riƙa zo muku duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa. Bayan Fuska.
Wuta, wuta, wuta. Wuta. Wuta, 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 wuta.
Bari zuba ruwa.
Me ke damun ka?
Gaba ɗaya jiki na kaikayi, in na rufe ido na kamar an waɗa min wuta.
Sau nawa kake yin wanka?
To ina ƙoƙari don da na Juma'a sati ɗaya ina yin wanka sau ɗaya in tafi masallacin Juma'a.
Wataƙila idan ka buɗe za ka tuna da wanda ya kawo maka wannan abu. Fitsarin ne da ka ce a yi a kawo ka auna ni, sai na yi ma hadda kashi saboda ka tantance.
Amma kai baka da hankali.
Ba mu da hankali dai. Na lura lallai idan baka auna mini fitsarin nan ka ga me yake damuna ba, yanzu nan zan kashe ka da tafi.
Me gadi? Za a yi ta.
Ciki za ka yi ko waje za ka yi?
To ai shine na ce baka yanke ni ba.
Soyayyar baƙuwar nan fa ta zama tabarma ta nannaɗe min zuciyata gabaki ɗaya.
Ita baƙuwa ta zama lauje, ta zama takofi, ta zama zabira. In ma an yi sa'a ta fito, to zuciya za ta yanke.
Zo mu je kawai na raka ta ko jakarki.
Za ka iya bari jaki ya ƙaho, za ka iya jira falwaya ta ganye?
Daga cikinku wani mai ƙarfin hali ne ya tura yanzu?
Soyayya sala sala da aure. Yes!
To zan ja maka kunne.
Wannan da yake ganin sa shine shugaban mahaukata na garin nan.
Ne kika ga bazawara a garin nan wacce tafi kowace wulakanci, shine ya sako ta.
Na ga alama na yi bakin mahaukata biyu.
Kuda ke! Kai! Yes, madam! Kai! Alright! Oh, yes. Mai warin gabasa ne cika mun ciki wallahi.
Ko mai warin gashin shanu ne sai ka sha wani abu.
Dan na ara kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Dan haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzu nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi ta kyau.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Watete, watete, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Zan yi miki uzuri Ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
An zo wajen. To ai duk abin da kike tunani, Samira, ya wuce gurin. To me yasa? Saboda Samira, idan na faɗa masa mutunci na zai zube.
She made a vanquish to stall a inquit. Why she struggled to get man online. Why she struggled to get a man online. Why she struggled to wave a man online. And why she started with a Buffalo Pictures. Wacece? Wacece?
Shin wace ce nake so ne cikin zuciya ta yo zaune, baki na furta sunanta.
Zuciyarsa ke take so ba ita ba, yayin da idanuwansa suke kallanta a matsayinki.
Kin ko san dama abin da nake so na gaya miki kenan?
Wai har yanzu ba ta hau bane?
Wallahi ba ta hau ba.
And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Wacece. Arahus Film Production present you a new series saga, Wacece.
Da wa kake yi?
Gaskiya akwai saɓani.
Salim ne fa.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Munafukar banza, munafukar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai.
Ya salam.
Sannun ku da zuwa.
To ai shikenan, yanzu komai ya zo ƙarshe ko?
Babu shakka, gaskiya kin cika alƙawari.
Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu.
Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku.
Baka da matsala.
Amma abokina, gaskiya kayi gwagwarmaya.
Producer Sani Haruna Arrahus, Director Nura Mustafa Waye. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushiya TV and press the bell icons for more episodes on Wacece. Don't forget, on Tuesday night, Wacece.
In kin guje ni.
What the hell is this? Ita rayuwa gwagwarmaya ce. Da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Wannan ai shine cikakken adalci.